Na Sheikh Abubakar Mudadai yana sanya albarka ta farko ga yau a
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب، ولو ضعفت آراؤهم يا معملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا، وما يذكر إلا أولو الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai, masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da muka taru a wannan masallaci wanda Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi yake yin tafsirinsa a wannan masallaci duk shekara, wanda ba don komai muka taru ba sai don kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wanda magana akan kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan fardu ainin ne, wanda kuma mun dai san fardu ainin shine abin da wajibi ne, dole sai an yi sa a kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalili shine shi janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin maqasidin shari'a, domin mun san a cikin maqasidin shari'a sun kasu kashi uku ne. Akwai hifzuddin, akwai kuma maqasid daruriya, akwai maqasidil hajiya, akwai maqasidi at-tahsiniya. Wanda idan aka ce shi maqasidid daruriya, a ta'arifinsa an ce hiya daruratul lazima allati la budda min tahsiliha likai yaquma salahuddin wa dunya. Shine maqsadin da idan babu shi addini ma ba zai tsayu ba. To saboda haka a ƙarƙashin shi kuma sun maqasid daruriya kenan sun kasu kashi biyar. Akwai hifzuddin, kiyaye addini kenan. Akwai kuma hifzul nafs, kiyaye rai. Akwai hifzul aqal, hifzul ird, da kuma hifzul mal. Duk a cikin wa'annan ba su za mu ɗauka ba, sai mu ɗau na farko, shine hifzuddin, kiyaye addini. A kiyaye addini akwai ɗa'a ga manzon Allah da Allah da kuma yin dukkan arkanuddin. To yanzu sai aka ce mutum gashi yana son ya taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka tsaya aka ƙale shi, aka ce a to me ya shago mu da shi? To ko duka arkanuddin duk taɓa su zai yi. Wanda kuma hifzuddin, wanda kuma kare janibin manzon Allah yana daga cikin hifzuddin. Idan kuma aka ƙale shi ba a hifzuddin ba, shi kuma hifzuddin dole ne sai an yi shi, kuma gashi an ƙale shi. To kaga ba hifzuddin ba, ba abin da dole ba ne sai an yi shi ba, saboda shi hifzuddin yana daga cikin maqasidid daruriya ne allati la budda min tahsiliha. To ko dole ne mutum musulmi wanda ke da'awar shi masoyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne yayi iya ƙoƙarinsa bisa ga ya ga ya kare ga janibin Annabi Muhammad. To da wannan ne nake godiya da wannan kwamiti da suka tara taro ba don komai ba sai don kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ana maganan kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba yanzu aka fara ba, ba kuma yanzu za a fara ba. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne farkon wanda ya kare ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A ayan tabbata da Abi Lahabin wa tabba, me yasa Allah ya saukar da ita? Saboda Abi Lahab ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alihaza jama'atana tabban lak. Wa iyazu billah. Wai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Saboda kawai wai ka faɗa mana addinin da ka zo da shi ne zaka tara maka, sai ce manzon Allah tabballaka wa iyyazu billah. Amma Allah subhanahu wataala da ya tashi sai ya saukar mishi da sura guda. Allah ya ce tabbata da abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasab sai sula naran zata lahab. Har ƙarshen ayan nan duk tsinuwa Allah yake da Abu Lahab, ga Abu Lahab. Wanda sai kaga mutum yana sallah wai na tsine wani kuma Allah ya amsa sallarsa. Saboda manzon Allah aka taba, Allah ba zai yadda ba. Sai Allah ya saukar da wannan sura. Akwai lokacin da kuma musulmai suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina, da nufin ya saurara ya ji. Su kuma kafirai sai su dinga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ra'ina da nufin zagi. To wannan ba ta yi alaƙa da wani wulaƙanci ga manzon Allah ba, wa'annan dan zagi, wa'annan ba dan zagi ba. To tunda takan ɗau zagi, takan ɗau ba zagi ba, to sai Allah ya ce to ko musulmai su ma daina ce manzon Allah ra'ina kwata-kwata, dukkan a samu wani kafa wanda za a soki janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u wal kafirina azabun alim. Allah subhanahu wataala ya ce ya ku da kuka imani, kar ku ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ra'ina. Me za ku ce? Unzurna. To ita unzurna ba daman a ce tana ɗauke da wani wulaƙanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kalmar ita ce ta dace a faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan karewa ne ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal ladhina yu'duna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ya ce duk waɗanda suke cutar da manzon Allah da Allah, mai Allah zai musu? La'anahumullahu, Allah ya la'ance su fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah subhanahu wata'ala ya tanadan musu azaba mawulaƙanciya. To saboda haka duk wanda aikin shi shine ya taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce iyayen manzon Allah kaza ko manzon Allah kaza kaza, yana lissafo manzon Allah ko cikin rubun mutane, ya taɓa janibin manzon Allah yanda ya ga dama ko, to Allah subhanahu wataala ya faɗa sakamakon sa a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce za ta tanadar musu azaba ne muhina, mulaƙancin azaba Allah ya tanadar musu. To sai su ƙara kiyayewa. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala yana cewa inna wallazina yu'zuna Rasulallahi lahum azabun azim wa lahum azabun alim. Duk waɗanda suke cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce suna da azaba mai tsanani da mai raɗaɗi. Wannan ayan ita ma tana faɗa mana sakamako ne ga waɗanda suke taɓa janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ayan kuma Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. To haƙƙaƙin ayoyin nan me suke nuna? Kiyayewa ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan mutum ya ɗaga muryan shi a muryan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon Allah yana magana, kana magana, har muryan ka ya tafi nashi. Kaga me kai? Kai su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah a wannan aya nuna mana cewa ka ai haka. Ko mutum ya fara magana kafin manzon Allah ya fara magana, an su'ul adabi a nan. Allah ya ce ka ai haka. To wannan ayoyi suna nuna mana ne kiyayewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka har yau, har yanzu ana magana da mu ne a wannan aya. Kan mutum ya ce a ai da sabai ake, ai shi ba sabi ba ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ce Allah ya ce ya ku wanda kuka imani, Bai ce ya ayyuhas sahaba ba. To saboda kaka ce ai ba da kai ake ba, to kai ma ka shiga cikin mu'minai. Cewa wai mutum ana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana faɗan cewa manzon Allah ya ce kaza, ya tsaya yana wani surutan ko yana ɗaga murya abunsa. Ana ce mishi qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala tayyibun, kai ka zo kana to ah, wai wani wannan wayan fa wai nawa take? Ana magana manzon Allah, kai kana wannan wayan nawa take? To kaga wa'annan sun shigo cikin wannan ayan, abin da Allah ya ce ka ai, saboda ai tabawa ne ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce ga abin da manzon Allah yake cewa, kai kana ɗaga muryanka kana faɗan wata magana. Allah subhanahu wataala sai ya hana yin wannan, saboda ka a taɓa ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A wata ayan Allah subhanahu wataala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kan mutum ya sanya kawai ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar yadda yake kiran sauran mutane. Allah ya ce kar ku yi haka. Yadda mutum zai ce a Samunu, wai haka zai ce a Muhammadu. Allah ya ce a ka ai wannan. Allah subhanahu wata'ala ya ce abin da mutum zai yi, ya ce ya Rasulullah, shi ne akwai ladabi. Ba ka faɗa sunan kawai gashi nan gashi nan ba ne. Kawai ka ambato sunan manzon Allah ka ce ko na wane ko na wane, kai ko ma na manzon Allah. Kaga kawai cikin yadda kake kiran sauran mutane ka zambaɗo sunan manzon Allah kawai a ciki, ka kai su wai adabi a nan gurin. Allah subhanahu wataala ya ce to kai haka, wai a ce za a dinga ambato sunan manzon Allah yadda ake ambato sauran mutane. Allah ya ce ka a sake ai wannan. To ayoyi suna da yawa waɗanda suke magana akan kare janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu mu gangaro mu gangaro mu zo kan sahabbai, mu ga yadda suke yi don su ga sun kare ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar, lokacin da manzon Allah ya Isra'i da Mi'raji, manzon Allah ya yi tunani to ya zai faɗa ma wa sauran mutane cewa ya Isra'i da Mi'raji, Allah ya bashi salloli, ya zai yi har su yadda. Manzon Allah ya tsaya kai yana tunani, sai Abu Jahal ya zo zai wuce, yana kalle kalle kawai ga manzon Allah, sai ya ce yawwa, kaga Muhammad yana tunanin kila wani abu ne ke faruwa. Sai ya dawo sai ce a ya Muhammad, akwai labari ne? Manzon Allah ba zai ce babu ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai. Sai ce me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce jiya da daddare na je Baitul Maqdis, na je na dawo. Bayan haka na wuce ta, na je sama ta ɗaya, ita ma na wuce, har ta bakwai na wuce, na gana da Ubangiji. Sai Abu Jahal ya ce na'am. Ya ce duk cikin dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce eh. Ya ce ka tabbatar? Manzon Allah ya ce eh. Sai Abu Jahal ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ka iya maimaito a gaban kowa? Manzon Allah ya ce to me zai hana? Sai lahiya lau. Sai ya tashi Abu Jahal yana zuwa gurin Sayyidina Abubakar, sai ya ce ya Abi Quhafa, yau fa mutumin ka yayi me zai yi? Sai Sayyidina Abubakar ya ce ah, yayi me zai kuma? Ya ce aka baka san me ya faru ba, ka san me ya ce? Wai cikin daren nan bayan kun zo na da shi cikin da yamma, wai har ya je Baitul Maqdisi ya je ya dawo. Kai yanzu zaka daren nan? Ya ce ka tabbatar? Shi ya ce shi ya ce tuna da ya ce kai kama ji ƙari, in ma ya ce ya wuce ta ya je sama ta ɗaya ne, ya in ma ya ce ya wuce ta ne, in dai shi ya ce na yadda. Ya ce to ai haka ya ce, ya ce ai ni kuma na yadda. Kaga Sayyidina Abubakar bai ba Abu Jahal wata kafa da zai soki janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda karewa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Sayyidina Abubakar shi idan suna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne gaba ya baya. Manzon Allah ce wai me yasa idan ya gaba sai ya baya? Ya ce ya Rasulullahi, idan na tsaya a gaban ne sai in yi tunanin kan wani abu kuma ya zo ta baya, sai ya ga na yi baya. In ma cutarwa ne to ni bari ya cutar da ni. Idan kuma na tsaya a bayan sai in yi tunanin kan wani abu kuma ya zo ta gaba, kafin in waiwayo cutar da kai sai ga na koma gaban. Da don komai ba sai dai kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cutu. To saboda haka Sayyidina Abubakar ba zai taɓa yadda a ce za a taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kale ba. Sai dai a buga a buga, a yi sama, a ci kukuɗa, a yi ɓantalo, a yi ƙasa. Ba zai yadda ba wallahi. Ba zai yadda a taɓa mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Haka duka sahabbai suke. Wanda mutum ma ya san inda da a ce Sayyidina Abu Umar ne, Sai dai a ga kanka a can, jikinka a nan. Filla kan kenan za a yi. Kaga ba za a kale ba kenan. Na ga ana nuna mu ƙarancin lokaci, amma za a wani ɗan magana da za mu yi haka. To saboda haka ba ma sahabbai ba, za mu ga cewa nan
A cikin saƙon 2 ko 3, Maulana.
A dai ci gaba da za a gani. To haka za mu ga cewa manya-manyan malamanmu don sun yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ladabi ba tare da taɓa janibinsa ba. Maulamu Shehu Ibrahim ya sake cewa, radiyallahu ta'ala anhu: Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun man rama zalika safihi fahu sifatun shabbihtuhu bismi fa'ilin wa laysa bi shibhi al-Mustafa ghayru ainihi. Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahihi yadiqu jami'il kauni an hamli kaunihi. Yes. Maulamu Shehu Ibrahim, kaji yadda yake ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulamu Shehu Ibrahim ya je ya ce wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu qurban yaliqu bi jinsihi وما ولد الرحمن فهو عبيده فجل إلهي ليس شيء كمثله. Maulamu Shehu Ibrahim ya ce wa zakkahu rabbul arshi, Ubangijin al'arshi ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mubarrizun, sai Allah bai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim ya sace wa qarrabahu qurban, sai Allah ya kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusancin da yaliqu, wa qarrabahu qurban yaliqu bi jinsihi.
Muhalul jinsi.
Na'am, muhalil jinsi, na'am. Allah subhanahu wataala kusanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusantan da wannan an kore shi ga wani wai mutum a mushirin kusantan nan da aka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Labudda za mu a dakatar da maulanmu Young Sheikh saboda yanayin lokaci da kuma yawan malamai. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a samu wani lokaci a baka kimanin awa 2 ko 3 domin ka ci gaba da ba da kariya ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Sheikh, astaghfirullah ala hadhihi.
To alhamdulillah, yan uwa, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana baiwa kamar yadda Maulana Sheikh Ibrahim Yas yake cewa fal taj'alanna hifza kitabikal karimi karamati ila ilaika al-azim. Daga cikin karamomin Sheikh Ibrahim ga irin su ba. Yanzu wannan bawan Allah da kuke gani, kar mu tani wannan wai tsara mai ake ko rubuta mai ake, a'a, abin ne aka shawo daga wurin mai abin. Wa allamnahu min ladunna ilma, wanda ka sai sun ka duba shekarun, yaushe aka yi, yaushe aka ɗebo, yaushe aka sha. To wannan ilimin ladunnin da ya akwai shi, wanda sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadda ƙirjin sai na Aliyu ya ce kallimin nasa ala qadri qawli, yi ma mutane magana a bisa gwargwadon hankalinsu, bayan shi ma an shayar da shi irin wannan ilimi. To saboda haka yan uwa, muna gode ma Allah ya mana baiwa da wannan malami, idan da wannan shehi, idan ba za mu ce wannan yaro ba, an gane ko? Yau manzo Allah ya ce kana son ga wali, mataki na farko ga wanda Allah ya ba shi Qur'ani, ga mahaddicin Qur'ani. To gashi shi ya haddace, bayan ya haddace kuma duk ilmomin nan na ainihin furu'a da ilimi na hadisi da ilimi na tafsiri da ilimi duka, insha Allah rabbi in ka zo gaban yanshe za ka sa littafi kuma za ka karatu a wurin shi. Ƙananan shekaru da Allah ya yi, Allah ya saka mai da alkhairi. Wannan ita ce garin mu Zaria, wannan shine garin mu Kano. Ka san Kanawa suna a wai na ce Kano, a garin mu Zaria ne. Ka san Kanawa an ce Kano ko da me ka zo an ɗinka ko? To mu dai ga mu da yanshe, muna son Kanawa mu nuna mana wannan kuma da yanshe.